Bismillahir Rahmanir Rahim. ‘Yan uwa, kamar yadda muka yi bayani a cikin karatuttukanmu, za mu fara ɗora karatun littafin Rijalun wa Nisa'un Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam a kafarmu ta YouTube channel mai suna Darul Hadis Mando TV. Littafin wallafar Sa'ad Yusuf Abu Aziz ne, ba wallafar Khalid Muhammad Khalid ba, domin shi ma yana da littafi da ya wallafa na Rijalun Haula Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar yadda muka bayani, karatutukan za su dinga zuwa a bisa harsuna guda biyu, wato yaren Hausa da Turanci, domin fa'idar ta game ga waɗanda suke bibiyan wannan shafi namu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu ga abin da yake shine daidai, ko ya datar da mu ga abin da yake shine daidai da kuma tabbatuwa akan gaskiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara karanta wannan littafi da kuma fassara shi da gwargwadon abin da shi mawallafin littafin ya rubuta. Akwai gabatarwa, wato takadimi da malamin sayi, wanda a cikin wannan gabatarwa yake bayyana shi wannan malami Sa'ad Yusuf Aziz wane ne, sannan kuma ya matsayinsa, ya ƙoƙarinsa da kwaɗayinsa wajen gabatar da alkhairi ga al'ummar musulmi baki ɗaya. Shi yasa bala yake cewa taqdim bi qalami fadilati Sheikh Hassan Ayyub, wato wannan gabatarwa ce da take rubutacciya da alƙalamin babban malaminsa Hassan Ayyub. Yake cewa: alhamdulillahi rabbil alamin, alaihi tawakkaltu wa bihi asta'in. Godiya ta tabbata ga Allah ubangijin halittu, wanda gare shi na dogara kuma a wajensa nake neman taimako. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la, kuma ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya bisa cancanta sai Allah, shi kaɗai yake baya da abokin tarayya. Wa ilaihi yarji'u al'amru kulluhu fil awwalina wal akhirin, kuma al'amura baki ɗaya suna komawa gare shi ne a cikin na farko da na ƙarshe. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, kuma ina shaidawa lallai Muhammad bawansa ne kuma manzansa ne. Wa habibuhu, masoyinsa ne, wa khaliluhu, sannan masoyi ne wanda ya kai ƙololuwar daraja a wajen ƙauna wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hamilu liwa'il hamdi yawmaddin, shine mariƙi tutar yabo da godiya a ranar sakamako. Malam a cikin wannan gabatarwa ta sai ci gaba da cewa: Allahumma salli wa sallim alai, Allah ka yi daɗin tsira da aminci a gare shi, wa ala alihi da iyalansa, wa sahabihi da sahabbansa, wa tabi'ina lahum da waɗanda suka biyo bayansa, bi ihsanin da kyautatawa, fi kulli halin wahin, a kowane yanayi da lokaci. Malam ya ce wa ba'du, bayan wannan bayani da ya gabatu, ya ce fa inna akhal fadil, lallai wannan shahararren ɗan uwa namu mai suna Sa'ad Yusuf Abu Aziz, Malam ya ce ma'arufin baina ikhwanihi, sananne ne a tsakanin ‘yan uwansa, wa ma'ashirihi da abokansa, bi annahu mahmudus sira, cewa shi mutum ne wanda yake da kyakkyawan tarihi ko kuma salon rayuwa mai kyau, salimun nahaj, wanda yake da lafiyayyen tsari, harisun ala tiba'i sunna, mutum ne wanda yake da kwaɗayi wajen bin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, wa muharabatul bid'a, da kuma ƙoƙari wajen yaƙar bid'a. Yuhawilu mastata'a, yana ƙoƙari bakin iyawarsa, an yuqaddima alkhaira wan naf'a, ta yadda zai gabatar da alkhairi da amfani, wal irshad, da nuni ko kuma shiryaswa, li'ayi muslimin, ga kowane musulmi dama ta bayu gare shi, mace ko namiji, babba ko ƙarami. Wa qad aba fil awiyatil akhira, haƙiƙa yayi ƙoƙari a lokaci na baya baya, ala taqdimi ba'dil kutubi, bisa ƙoƙarin gabatar da waɗansu takaddu, almufidatin nafi'a, takaddu ne masu fa'ida da kuma amfani, almuyassara, masu sauƙi a wajen samu karatu kuma da fahimtar su. Malam yake cewa waɗannan takaddu da malam ya yi ƙoƙari wajen gabatar da su, sawa'un kanat hazihil kutub, Malam ya ce ta yi waɗannan takardu su kasance min tahqiqihi, takardu ne wadda shi ya zauna ya tace su, wa ta'aliqihi, kuma ya masu tsokaci, alama katabahu katibuha, a bisa abin da marubutan waɗannan takardu suka rubuta, wa mu'allifuha, da kuma mawallafa waɗannan takardu ɗin. Wa takhrijul ahadis, daga cikin aikin da malam yake wa irin waɗannan takardu, yakan yi takharijin hadisan da ke ciki wanda gairul mukhrija fiha, wadda ba a yi takharijin su ba, an kawo su ne a cikin littafi. Malam sai ɗauki littafi ya yi ƙoƙarin takharijin hadisan da ba a yi takharijin su ba. Aw kanat hazihil kutub, ko kuma waɗannan takardu su zamto min juhudihi, takardu ne waɗanda malam daga cikin ƙoƙarinsa ya tsaya ya yi aiki wajen samar da su, wa jam'ihi, ko kuma wajen tattaro su, wa ta'alifihi, da kuma rubutawarsa, ya zauna ya rubuta. Kenan idan mun fahimta, ko dai ya zama aikin wasu ne ya yi ta haƙiƙi, ya yi ta'aliki game da takhariji, ko kuma ya zama aikinsa ne na ƙashin kansa wanda ya tsaya ya rubuta, ko kuma ya tattaro ya compiling a waje ɗaya, ko kuma shi ya zauna ya wannan wallafa ɗin. Wa akiruha, daga cikin ƙarshe ko na baya-bayan takardar da malam shi ya zauna yi wannan aikin, aikinsa ne ba na wani ba. Malam ya ce hazal kitab, shine wannan littafin da za mu fara karatunsa mai suna Rijalun wa Nisa'un Haula Rasul Sallallahu Alaihi Wasallam, wato mazaje da matattaki waɗanda suke kewaye da manzo sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malam ya ce faqad ikhtara lahu, haƙiƙa ya zaɓa ma wannan littafin, koko ya zaɓa ma wannan aiki da zai a cikin wannan littafin, mi'ata shakhsiyya, ya zaɓi tarihin mutane guda 100 maza da mata, minas sahaba, daga cikin sahaban annabi ridwanullahi alaihim, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Wa jama'ar riwayat, ya kuma tattaro ruwayoyi a cikin wannan littafi, wal ahadis, da kuma hadisai, wal ahadas, ya kuma kawo al'amura, allati sahamat, waɗanda suka taimaka ko suka faru ko suka ja, fi ibrazi hazihi shakhsiyat, wajen fito da bayyana tarihin waɗannan sahabbai fili. An fahimta? Allati la masila laha fi tarikil insaniya, wanda sahabban annabi ba su da wanda za a kwatanta wajen daraja da samun ɗaukaka a wajen Allah subhanahu wa ta'ala a tarihin rayuwar ɗan adam kakaf, ba da anbiya illahi wa rusuli, in ka cire annabawan Allah da manzanninsa, babu mutane masu daraja irin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin tarihin rayuwar ɗan adam. Kama ƙala Ibn Mas'ud radiyallahu an, kamar yadda Ibn Mas'ud, yardar Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya faɗi. Waqad tabayyana min dirasati hazihi shakhsiyat, a yayin da ake ƙoƙarin nazari da karantar tarihin waɗannan sahabbai, to ababen da suka bayyana daga ciki akwai as-sifat, akwai waɗansu halaye, wal akhlaq, da kuma ɗabi'u nagari, allati tahallu biha, wanda sahabban annabi suka cancanci wa'innan halayya da ɗabi'u kuma suka adantu da su. An fahimta? Wa kanu bi sababiha, sai zamto saboda waɗancan ɗabi'u da halayya da suka cancance su, sai suka zamto min khairi ummatin, suna daga cikin mafi alkhairin al'umma wadda ukhrijat linnas, aka fitar da su domin mutane su ci moriyarsu. Malam ya ce wa inna kullama yuzkaru li haula ilmi'a, lallai ka sani dukkan abin da zaka ji an ambata ga waɗannan sahabbai 100 da aka kawo a cikin wannan littafi, min fada'il, ta fuskar abin da ya shafi falala, wa shama'il, da halayya, wa akhlaq, da ɗabi'u nagari. To duk abin da ka ji an ambata na waɗannan abubuwa ga waɗannan sahabban 100 na wannan littafin, ya dillu ala, wannan yana nuni akan cewa anna mallam tuzkar asma'uhum, lallai waɗanda ba a ambaci sunansu ba, minas sahaba, daga cikin sahabban annabi, wanda malam bai kawo su a wannan littafin ba, to duk abin da kaji an faɗi na kyawawan ɗabi'u da nagarta da halayen kirki, to kanu ala nafsin nahaj, Duk sun kasance akan ala nafsin nahaj, akan salo iri ɗaya. Malam ya ci gaba da cewa ta fuskar akhlaqan, wajen halayya, wa wara'an, da takatsantsan, wa imanan, da imani, wa taqwa, da tsoron Allah, duk sun kasance ala nafsin nahaj, akan salo iri ɗaya. Waltizaman, sannan kuma ta wajen sadaukarwa da kuma jajircewa wajen yin aiki, bi kulli aya, da kowace irin aya, min kitabillahi subhana, daga cikin littafin Allah tsarki ya tabbata gare shi, anzalat, wadda wannan aya ta sauka, wa bi kulli sagira, kuma suna aiki da kowane irin ƙarami, wa kabira, ko babba, wanda ya zamto alimuha, sun koyi wannan abu ne a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Malam a ƙarshen wannan muƙaddima tashi da yake gabatarwa ta wannan littafin ɗalibinsa kuma abokin da'awa ya ci gaba da cewa wa inna lanarju, kuma lallai mu muna masu fata, an yuwaffiqa Allahu al-mu'allifa, Allah ya datar da wannan mawallafin, wato Sa'ad Yusuf Aziz, kamar yadda ya zauna ya yi rubutu akan tarihin sahabbai guda 175 maza, 25 masalan mata. To muna roƙon Allah ya datar da shi ya ƙara samun lokaci da izinin Allah, liyaktuba an adadin, ta yadda zai ƙara yin rubutu akan wani adadi na sahabban annabi aksar, wanda ya fi wannan yawa, ya zamto ya yi shi ne min sahabati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga cikin sahabban annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Waffaqahu Allah, Allah muke roƙo ya datar da shi wannan mawallafi, wasa da khutahu, Allah ya yafe masa kusakuransa, wa nafa'a bihi, Allah muke roƙo ya amfanar da wannan matashi, wa bi amsalihi, da ire-irensa, min shababil Islami, daga cikin zakakuran matasan musulunci, allazina azzafin nas, wanda abu ne mai matuƙar wahala da muhimmanci samun amsaluhum, irinsu a cikin mutane. Amin. Malam ya ce Allah ya ansa mana. Wannan shine takaitacciyar gabatarwar Malam Sa'ad Yusuf Abu Aziz da yawa littafin ɗalibinsa a Malam Hassan Ayyub da yawa ɗalibinsa Sa'ad Yusuf Abu Aziz. Karatu na gaba za mu karanta muƙaddima ta biyu, wadda ita ce malam yi mata take da Baina Yadayil Kitab. Haka za mu ci gaba da karantawa layi bayan layi, sannan bayan mun karanta da yarenmu na Hausa, za mu karanta da yaren Turanci domin fa'idar ta game. Kuma insha Allahu ta'ala akwai jeren karatuttuka kan al'amarin abin da ya shafi Ramadana, wato azumin Ramadana da abubuwan da suke da alaƙa da shi. Musamman littafin da za mu gabatar da karatunsa shine littafin Ƙiyamu Ramadan na Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Allah muke roƙo ya datar da mu ga abin da yake shine daidai. Haka nake cewa fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.